Ayyukan ta'addanci sun ƙaru, musamman arewa maso yamma da ma arewa maso gabas, inda dama akwai 'yan Boko Haram da ke addabar mutane. Ta ya kuke kare dukiyoyin al'umma da ma al'umma? Maybe kuna samun bayanan sirri kafin a ce za a kai hari da dai sauransu. Akwai yadda kuke taimakawa a tashi mutane daga wani wuri da ake ganin akwai barazanar tsaro?
Ni ban yarda cewa 'yan ta'adda ayyukansu na karuwa ba, yana raguwa, saboda mu ne muke kan gaba, muna ganin abin da ke faruwa a field. So abun na raguwa ba kamar da ba. Kuma duk wani mai kawo yin fatauci da ko makamai ko da wani ko masu zuwa su ɗauki yara ko saba yawa, to muna sa musu ido. Kuma muna da masu ba mu sirri ga duk wani movement na wani wanda yake so ya kawo matsala a ƙasa. To da zarar mun samu wannan sirrin, mukan raba wa junanmu. To sai mu yi aiki a kai maza maza. Muna nan a jihohi 36, har da ma Abuja, 37 kenan. To kuma banda wannan, muna nan kuma a local government na Najeriya, 774 local government, duk muna nan wajen. Akwai abun da muke kira forward operational bases, wato gaɓoɓi da muka sa na mutane su turo mana kaman bayani akan cewa abu na faruwa a wuri kaza. Maza maza sai kuma mu ɗauki wannan magana mu tura ma 'yan uwanmu, abokanan aikinmu, ko 'yan sanda ko sojoji, sai mu je wajen gaba ɗaya. To kuma muna kai musu ainihin ɗauki sosai. Kuma an samu cin gaba. An kika ga yanzu abun ya fara raguwa ba kamar da ba.
Shin kuna haɗa gwiwa da sauran hukumomin tsaro, duk da cewa ka yi magana a kansu, kuma yaya alaƙar ku ke tsakaninku da 'yan sanda, sojoji da sauran jami'an tsaro a Najeriya?
Yanzu ai muna aiki ne kud da kud, muna tare muke sosai yanzu ba kamar da ba. Duk abin da za mu yi, za mu gaya musu. In za mu je wani ko mu kai wani ɗauki zuwa wani wuri, sai mun gaya musu, musamman ma sojoji. Sai mun gaya musu mu ce ga abin da ke faruwa. Kuma muka kama 'yan ta'adda, muka kama su, to akwai wanda suke da masu zafi. To abin da muke yi, sai mu yi hand over zuwa ga ko 'yan sanda ko sojoji ko DSS, haka muke yi. Saboda aiki tare muke aikin. Kuma dukanmu gaba ɗaya muna aiki ma wa ƙasa ne.
Ko waɗanne dalili ya sa kuka kafa runduna ta musamman na mata don yaƙi da ayyukan ɓata gari?
Akwai dalili. Lokacin da muka shigo gwamnati, da na zama shugaban wannan rundunan, wato sai na ga wayannan 'yan ta'addan abun da suke aikatawa a Najeriya, in kika ga yawancin aka yi ko kidnapping ko wani cattle rustling ko wani abu, za ki ga cewa yara ne da mata su suke tagayyara.
su suke
To sai na ga cewa in muka sa mata, tunda su ne a receiving end, to za su sa ƙwazo sosai. Ta duk abin da ka ba mace ta yi, za ta yi shi ba tare da wani ko ta yi tunanin ko ai wannan abin bai zai yi ba. A'a. In ka sa mace abu, ta san kawai zai yiwu ne. Za ta ba da himma, kuma ta san cewa wannan abun da kake sa ta ta yi, in ba ta yi shi ba, ta san za ta zama affected. So muna son mata ne su zama suna competing da maza.
Ana ganin jami'anku suna ba da ƙoƙari sosai wajen harkokin zaɓe idan lokacin zaɓe ya zo. Menene shirinku a matsayinku na runduna na kare al'umma a lokacin zaɓe na 2023 mai zuwa?
Shi zaɓe, tun da muka shigo cikinta, mun yi abubuwa da yawa wanda gwamnati ta yaba da aikinmu. To kuma wannan da ke zuwa na 2023, kin san an samu sabon kundin
doka
doka na zaɓe wanda shi shugaban ƙasa ma ya sa hannu. To yanzu muna ƙoƙari mu koya wa ma'aikatanmu me da me ke ciki ƙunshi cikin wannan kundin, saboda su gane cewa zaɓen da ake yi a baya, wannan karon daban ne zai zama. So dole su sa idanuwa da kunnensu da kuma su yi la'akari, kar su zama suna tsakiya. Ba ce tunda mu a ma'aikatan tsaro bai kamata a ce muna siyasa ba. To so dole mu gaya musu illan wani halin da za su yi a fagen zaɓe wanda bai kamata ba su sani. Amma ina tabbatar miki muna cikin wannan zaɓe, Ainihin conducting election, election security na zaɓe a Najeriya na hannun 'yan sanda. Amma mu muna cikin, akwai abin da ake kira ICES, wato INEC Election Consultative Committee. To muna cikin, mu members ne.
Matsalar amfani da makamai ba bisa ƙa'ida ba, wato za ka ji a wasu lokuta a Turanci za a ce accidental discharge. Wata matsala ce da ke cin tuwo a ƙwaryan al'umma, za ka ji an samu matsala a ce accidental discharge. Me kuke yi wajen yaƙi da irin wannan?
Yawwa Halima, tambayan ki nan yayi kyau. Duk wani jami'i da ya kuskure ya je ya taɓa trigger na bindiga har ya kashe wani, to ya shiga uku. Saboda mu ba mu da shi a kundin abin nan mu na code of conduct da SOP na ba mu da shi. So mu shi sa muke koya ma suka je training, muna gaya musu babu maganan accidental discharge. In kai to ya rage naka, ba ruwan mu. So ba doka za ta yaƙin ta. Ana iya kai mutum a gidan bursuna. Yawwa, bayan an kore ka za a kai ka kotu saboda ka kashe mutum.